Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ne naku Umar S. Kalifsan, wanda aka fi sani da Kalifsan Prime Ministry a sunana na TikTok. Haka zalika kuma YouTube ina Ilimin Tafin Hannu TV channel. Idan yau ka fara zuwa channel ɗin namu, ya kamata ka subscribe. Idan kuma dama da can kana nan, to liking da sharing naka ne. Bugu da ƙari, ko da TikTok ka samu bidiyon nan, liking da sharing naka ne. Ina yawan mai faɗa cewa ban da matsala ko damuwa idan ka ɗauki videos ina in ka kai wasu social media platforms ɗinka, sai dai kada ka canza number na ko kada ka yanke number na, kuma kada ka pretending ko kuma ka shiga rigata da sunan cewa kai ne ni, da ana yawan kawo ƙorafi wasu suka yi haka. So wannan dai ita ce number na guda ɗaya wanda kowa ya sani, wannan mai 007 ɗin ma faɗa da baki so da kawai wani ya ɗauka ya je ɗan kun gane ai. 07016330007, wannan ita ce number na da za ka same ni ko a YouTube ko a TikTok. Wannan ita number ita nake amfani, wanda direct da ka iya samu na ko ta Imo ko ta WhatsApp. Haka zalika ga wanda yake Najeriya zai iya kira na directly. Kuma ku manta ba, a bayan mun fara karatu akan Chinese Palmistry, ko in ce astrology Chinese ko kuma Chinese astrology, inda muke karatu akan tafin hannu, wanda wannan yana ɗaya daga cikin littafin da nake amfani da shi wajen karatun hannu. Na ɗauko littafin China ne nake amfani da shi a yanzu, ba don kuma ba sai don a iya fahimtar bambancin da ke tsakanin view ɗin da ke tsakanin Indiyawa da China da kuma sassan fannin duniya akan karatun tafin hannu. In ba ku manta ba, mun yi karatu akan lifeline, mun yi karatu akan heartline, mun yi karatu akan brain line, wanda ake kiran shi da wisdom line kenan ba, ko kuma in ce health line. Haka zalika kuma mun yi karatu akan soul line ko kuma a ce Apollo line. Kafin na yi wannan bidiyon, akwai wanda sun kira da yawa, saboda na san majority mutanen mu sun fi so su ji labarin ina kuɗi yake ko kuma ya za a samu kuɗi. Mutanen mu da yawa sun fi so su ji irin wa'innan labarai. An kira na a waya, "Yaushe zaka fara mana karatu akan soul line ne?" To na yi akan soul line. Soul line yana magana akan samuwar ɗaukaka. Yanzu kuma bidiyon namu zan yi karatu ne akan fate line. Menene fate line? Fate line zane ne da yake fitowa tsakankanin tsakiyar hannunka, wanda yakan yi kowane lungu ko kowane saƙo a tafin hannu. Kamar yadda zan dinga sa muku according to figures yadda na yi arranging. Figure number 1 ga ma'anan shi, number 2, har zuwa iya da bidiyon namu zai tsaya. A duka duka videos ɗin ba sa wuce figure 20 something zuwa 30 something, duka a dai Chinese yawanci wanda suka fi shahara kenan. Majority mun fito da sauran saboda a zamaninmu na yanzu ba na tunanin akwai masu irin wa'innan zanukan a hannu ko kuma akwai masu irin wa'innan shape ɗin zanen a hannu. So da haka, menene fate line? Fate line zane da ke magana akan yanayin shaharar mutum ko kuma iya ƙarfin samun mutum ko kuma irin kasuwancin samun mutum ko kuma wasu irin lokaci ko kuma daga wani irin lokaci mutum kan iya samun buɗi ko nasara a rayuwa. Haka zalika fate line kan yi magana akan irin samun aikin da irin aiki ko irin kasuwancin da ya dace ka yi. Akwai wasu zanuka da sukan yi magana akan kasuwanci, wasu zanuka sukan yi magana akan hanyoyin samun kasuwancin ko kuma wasu hanyoyi zaka bi ka samu kuɗi. Akwai kuma zanukan da sukan yi magana akan hanyoyin samun ɗaukaka ne, wasu kuma suna magana akan hanyoyin samun aiki. Akwai kuma wa'inda ba su fitar da bayani akan wani irin aiki ya dace da kai ba ko kuma wani irin kasuwanci ya dace da kai ba, amma kuma wannan zane yana magana akan cewa kai mai samu ne. To fate line na ɗaya daga ciki. Fate line da wata fuska ana kiran shi da career line. Haka zalika ta wata fuska ana kiran shi da success line, saboda zane ne yake da alaƙa da samuwar nasararka na rayuwa. Idan baka da fate line ba, hakan na nuna cewa baka da nasara ba ne a rayuwa, ko kuma baka da hanyar samun arziki ne a rayuwa ba, ko kuma baka da hanyar samun buɗi ko samuwar kuɗi a rayuwa ba. Rashin sa ba yana nufin babu ba. Akwai wasu gurare da wasu fanninnikan da suke a tafin hannu da suke representing wannan magana da fate line yake yi. Shi da fate line shi specifically shi kaɗai ɗinsa ya fi magana kan samuwar arzikin ko kuma in ce samuwar kuɗi. Ba wai sai dole arziki ba, saboda mun san arziki yana da alaƙa da kadarori, 'ya'ya masu albarka ma arziki ne, haka zalika kwanciyar hankali, nutsuwa ma, duka wayannan ana kallon su a matsayin arziki. To da haka kuɗi shi fate line fi magana a kai. Idan muka shiga straight forward, fate line mun lura da kyau yakan tashi asali daga kan wannan yatsan ne. Ga Jupiter, ga Saturn. To yakan tashi daga kan Saturn ne. Yakan tafi kuma kowane waje, ko kuma ko daga kowane waje kan iya kallon Saturn. Fate line kenan. Ba kowa ba ne yake iya fahimtar bambanci da ke tsakanin soul line da fate line. Soul line shi ya fi tafiya kan wannan yatsan ne na uku. Shi kuma fate line yana tafiya kan yatsa na biyu ne. Shi kuma money line yana tafiya kan yatsa na uku ne, na ƙarshe kai na huɗu.
Shi kuma wannan wanda ya tafi kan yatsa na Jupiter, shi ya fi magana akan irin samuwar mulki ko mukami ko siyasa ko wani position da ke da alaka da sarauta. Bambanci da ke tsakanin wa'annan layukan da in suka fito suka doshi wa'annan yatsun kenan. Idan muka tafi karatun mu straight forward, idan muka ɗauki figure number one, mun gan shi is very clear and is very long, ma'ana yana da kowa ya gani ya san cewa wannan fate line ne, ba siriri ba ne kuma bai rarrabe ba, kuma is very straightforward. To idan kaga mutum da irin wannan, wannan ba kuma yake magana ba, sai dai mai irin wannan zai kasance he has a strong ability, especially ta wajen fannin kasuwanci. Mutane masu ire-ire wannan fate line ne mutane ne masu neman na kansu, haka zalika mutane ne masu gina kasuwancinsu da kansu. Idan ka ɗauko masu irin wannan kasa su juya ma kasuwanci, akan iya samun tangarɗa ko matsala, amma idan su da kansu ne, da ₦100 ma zai iya fitar ma da ita matsayin jari kuma iya samun 500. Masu irin wannan to mutane da sukan samu nasara sosai a fagen kasuwanci. Haka zalika sukan kasance mutane da za su ji daɗin rayuwa, musamman idan suna ƙara buɗaɗa hanyoyin samun su. Ba za a ce mai irin wannan ya je ya kasuwanci iri kaza ba ko kasuwanci irin harka kaza ba, amma dai mai irin wannan mutum ne wanda kasuwanci kuma wani iri ne ya fi cancanta a gare shi. Idan muka ɗauki kuma na gaba, figure number two, shi mai irin wannan, kun lura da kyau, shi zanen bai yi very thick ba, is very light, ya yi bayi da ƙwari sosai kamar wancan. To shi mai irin wannan gaskiya zai kasance mutum ne wanda wajen samun nasarar rayuwarsa, musamman lokacin da ke karancin shekaru ƙasa da irin 30 ɗin nan, zai fi samun nasara da cin galaba akan wasu al'amura na rayuwa. Amma da zaran ya doshi irin lokacin da ya kai ga girma a rayuwarsa, ko kuma a lokacin da ya kai mafi tsakiya a lokacin rayuwarsa, a wannan lokacin kuma sai abubuwa su zamto mishi suna da nauyin samuwa, ma'ana kuɗi sukan zo su ɗan mishi wahalar samuwa. Ba wai ina cewa bayan aure ko kafin aure ba, a'a, ya danganta. Akwai masu irin wannan ɗin ma da ba sa aure, ko kuma akwai wanda ba su yi ma aure ba. A lokacin da suke matasantakan za su ta tuna lokacin suna a lokacin na rike kuɗi, da na yi kaza, da na yi kaza, da na yi kaza. Shi yasa Bature ke cewa opportunity come at once, kuma as earlier as better. Da zarar kaga ka fara samun wasu hanyoyi na buɗi, to lalle ka yi ƙoƙarin gina kanka, ka yi ƙoƙarin bunƙasa kanka ta hanyar kasuwanci, ka yi ƙoƙarin bunƙasa kanka ta hanyar nema kafin ka kai lokacin da wani arzikin naka ya ta'allaka ne daga shekaru. Wani samun sa duka duka bai wuce na iya shekaru 5, wani samun sa bai iya wucewa na iya shekaru 6 ko 10, wani kuma ku samu da zarar ya fara samu har ƙarshen rayuwa yana samu. To baka da garantin cewa kai ga irin naka lokacin samu. To da haka kada ka yi wasa. Da zarar ka fara samu, yi kokari ka gina kanka, ka sai kadarori, ka sai filaye, ka sai duk wasu abubuwan da ka san cewa nan gaba ka iya amfana da su, ba ka sai abubuwan da za su zo su kare daga baya ba. Mai irin wannan abin da ke nuni kenan. Idan muka tafi kuma figure number 3, shi mai number 3, kun lura da kyau, shi zanen nashi bai ka ba kamar na baya bane da aka ɗauke, amma shi mai irin wannan zai zamto cewa is hard for working in life. Haka zalika, ma'ana a rayuwar shi zai zamto cewa is hard, yana da matuƙar irin ɗan wahala ko ɗan nauyi wajen ayyuka ko wajen samuwan ayyuka na rayuwa. Rayuwa takan zama mai da ɗan tauri, ma'ana wajen samun kuɗi ko wajen samun nasarori wasu al'amuran a rayuwa yakan ɗan sha wahala kan wannan fagen. Bugu da ƙari, mutum ne wanda wajen samun nasarar sai kan sha wahala, amma kuma irin su ne dare ɗaya Allah kan yi bature, dare ɗaya ku ga cewa sun samu nasara akan wani abu ko sun samu arziki akan wani abu, su kuma daɗe suna mora. To masu ire-iren wa'innan, ku ci gaba da haƙuri, lokaci ne. Ire-iren su ne ake cewa lokaci ne. Kowane irin kasuwanci kake, kowane irin kasuwanci kaje kaga ya kasa karɓan ka ko baka samun kuɗi a irin wannan kasuwancin, to ka kwantar da hankalinka, dare ɗaya Allah kan yi bature. Idan muka ɗauki kuma figure number 4, in mun lura kyau, shi ma ba kamar na uku da na biyu ba ne, amma shi in mun lura da kyau, zanen yana da tsayi amma kuma bai zama very thick ba. To mutum mai irin wannan zai zamto cewa wajen kaddara ko wajen samuwar nasarruka shi ma a rayuwa, shi na farko ba mutum bane wanda zai damu da ya arziki ko ya damu ya kuɗi ba. Haka zalika ba mutum bane wanda zai kasance yana da zafin nema ko kuma yawan fita nema na kasuwa ba. To idan haka masu ire-ire wayannan ku same su, wajen samun nasara a rayuwarsu shi ma yana da karanci, ba wai da rashin fita nema ko kuma su haka suke naturally. Irin su ne ko duk an buɗe musu. Figure number 5, mutum mai irin wannan yana nuna maka cewa mutum ne zai kasance yana da hikimomi ta fage daban-daban. Haka zalika yana da lissafi na rayuwa ta hanyoyi daban-daban.
Bugu da ƙari, mutum ne wanda kowane fage na kasuwanci ko kuma kowane fage na aiki ko na sana'a zai iya taka rawan gani a kai, zai iya fita nema ta kowane saƙo kuma ya iya samu. Haka zalika, mutane da suke da tunani na musamman akan yin abu kuma suna da saurin yanke hukunci akan yin abu. Haka zalika, suna da saurin gano abu, suna da saurin fahimtar abu, da sauri za su iya lissafi da kaza za mu yi kaza da kaza za a samu kaza. Mutane ne masu irin wannan. Haka zalika, at the long last kuma mutane da suke da saurin samuwar nasara, ma'ana da zarar sun fara abu ko kuma da zarar sun fara nema, Allah yana buɗa musu hanyar samu directly, ku ga cewa sun samu. Wance figure number 6, idan mun lura da kyau, shi kuma wannan nashi ya tashi daga Ketu sai ya tafi directly zuwa Saturn. Nan inda ya fara, kun ga in kun lura da kyau, nashi na da tsayi sosai kuma ya yi dogo kuma is very straight and is very thick. To mutum mai irin wannan za ku same shi has a social status. Na ɗaya kenan, fagen abin da ya danganci wayewa ko samu ko buɗewan kai, mutane da suke na gaba-gaba ko na farko-farko. Haka zalika, mutum mai irin wannan za ku samu cewa wajen aiki they are working very hard, suna aiki tukuru sosai ganin cewa sun samu nasara na rayuwa. Bugu da ƙari, mutane ne wanda suke samun achievement a rayuwa, suna samun nasara a lokacin rayuwarsu. Bugu da ƙari, mutane da suke satisfying da duk abin da suka samu kuma suke farin ciki da murna da abin da suka samu. Alal misali, mai irin wannan idan ya fita kasuwa da tunanin zai samu 10,000, sai ya samu 3,000, to wannan 3,000 zai ji daɗi ya samu farin ciki da ita, ba zai takura kansa da ganin cewa a dan na fita neman 10,000, a dan ina neman 10,000, a sai ka gane irin ya damu kansa cewa bai samu kamar da yake nema ba. Mutane da suna da wadatar zuci, in short kawai wadatar su zuci. Idan muka ɗauki kuma figure number 7, shi kuma mai irin wannan mutum ne wanda kafin lokacin da ya kai shekaru irin 35, ma'ana daga irin 30 zuwa ƙasa, mutane da suke matuƙar fama da matsalolika na rayuwa, mutane da kuma ba sa iya samun buɗi ko hanyoyin samun nasara. Akwai lokacin da zan fito da review akan waɗanda na karanta wa hannu, wanda suka ɗan yi mun magana, suka ɗan mun reply. Zan fito da voice ɗinsu ɗan saka a ɗan saurara, mu ɗan yi kamar a ce live video da ku a YouTube da kuma TikTok ɗin. Duk da dai na dawo yin live video akai akai a TikTok. So akwai wani, ba zan faɗi sunan shi ba, amma ba a Najeriya yake ba, amma asali ɗan Najeriya ne, yana wata ƙasa. Na karanta mai hannunsa, nake sanar da shi cewa ai kai samu arzikinka na ma nesa da inda kake, sai ka tafi wata ƙasa neman samun arziki, za ka yi rayuwa wata ƙasa da ba ƙasar ka ba, kuma za ka samu buɗi daga zuwanka wannan ƙasar. Haka zalika kuma bayan aurenka ma nasara ta fi bayyana. Ya tura mu da karatun kuma matan ta hannun matansa, ita ma na karanta ce, ita kuma gaskiya na samun buɗe da ɗan wasu al'amari na rayuwanta sai bayan haihuwa, wanda har sai da ta kai da bawan Allah na bayan ya zo Najeriya ya neme ni ma, Allah ne bai kai haɗuwar mu ba. So don haka kun ga akwai ire-iren wa'innan wanda za ku samu cewa samuwar arzikinsu ko samuwar nasararsu majority yana da alaƙa da aure, wasu yana da alaƙa da haihuwa, wasu yana alaƙa da barinsu inda suke. Ba wai a'a dan ka gani kawai ka ce a dan ina da travel line ko kuma dan ina da zane ke magana kan rayuwa ƙasashen waje, ni can zan je in samu kuɗi ba. No, wasu wani ko ka bar ƙasar ka tafi wata ƙasa neman kuɗin, wahala za ka sha. Kama sani kan maka cewa yana ce aka je wata ƙasa kan ko kaga na yi karatu kawai daga na ɗan ma bidiyo guda ɗaya akan fate line, na ce ma mai irin wannan yana samu a ƙasar da ba ƙasar shi ba, kawai ka kama hanya ka yi hijira ka je ka sha wahala, ba ruwana. To anyway, haka zalika 35, bugu da ƙari, daga 35 zuwa above, ma'ana daga shekaru 35 zuwa sama, sukan kasance suke cin nasara a rayuwa ko suke samun buɗi a rayuwa. To mai irin wannan akan ce ma je ya je ya aure da sauƙi sauƙi, a aure na kan iya jawo mai hanyoyin samu, musamman ana kyautata wa iyali. Don wasu ba auren ba, ka je ka auren ka kasa kyautata mata, ka kasa samu, baka san cewa kyautata wani auren, kyautata mata na ɗaya daga cikin ƙarin samun buɗin ka ba, sai ka dinga mako can ta matse maka. To haka zalika after 35 mutum ne wanda zai samu wisdom, hikima kenan a rayuwa. Haka zalika mutum ne zai samu hanyoyin samun nasarar rayuwa, zai zamto yana da experience a fagen kasuwanci ko wajen sana'a, musamman lokacin da ya 35 zuwa sama. Amma in kana irin shekarunmu kuma za ka ta buga buga. In muka ɗauki figure number 8, shi kuma kun ga is very tiny, ɗan ƙarami ne, ɗan ɗis, daga Saturn ɗin ne ya tsaya a brain line. So mutum mai irin wannan kuma mutum ne wanda majority a lokacin da yake ƙasa da irin 40 ko irin 45, mutum ne wanda za ku samu a irin wa'innan lokacuttukan buga-buga yake da fama. Amma da zarar ya tafi irin shekaru 50 Zuwa sama za ku ga cewa a baba ma yana ƙara'i, baba ma yana kaza. A lokacin abubuwa su buɗe mishi, shi ma zai zo ya zamanto cewa yana jin daɗin rayuwarsa. Baran kawo kowa daga misali ba, amma akwai ire-iren waɗannan mutane wanda sai da suka kai irin shekaru 50 tukun suka fara cimma nasarar rayuwa, suka fara cimma buɗi, suka fara samun arziki a rayuwa. Akwai ire-iren su. Idan muka ɗauki kuma figure number 9, shi wannan mai irin wannan kun samu zai samu nasara a rayuwa, musamman a amfani da international, sorry, interpersonal relationship, ma'ana ta sanadiyyan zamantakewan shi da kwakwalwansa ko ta sanadiyyan bin ra'ayin zuciyansa zai samu nasara na farko. Na biyu kuma ta hanyar creative talent, ta hanyar abin da ke da alaƙa da talent, abin da hikima ce ko in ce baiwa ce da Allah ya maka da za ka iya amfani da wannan baiwan ka cimma buri ko ka cimma nasara rayuwa. Akwai baiwawaki da yawa da Allah ya mana wanda ta sanadiyar wannan baiwan za ka cimma nasara a rayuwa. So don haka akwai ire-ire wa'innan. To don haka kowa kan iya sanin baiwansa, amma sai ka zauna ka ga wani baiwa Allah ya maka. Wani kawai baiwar tsara rubutu ne Allah ya masa. Kwanaki a Facebook na ga wata wacce ta samu aiki a babban kamfani saboda iya rubutu. Kun ga wannan baiwa ne ya ja mata nasara. To ire-iren haka, ba wai na ce sai wai rubutu ba, a'a, hanyoyi daban-daban na baiwa suna nan a tattare da kowa, kuma kowa akwai irin baiwan da Allah ya mishi. Masu dai irin wannan ana nuna maka cewa baiwansu ce take zama musu jari a rayuwa, ta sanadiyan baiwa suke samun nasara a rayuwa. Bugu da ƙari su kasance mutane ne masu son taimakawa, masu taimakawa mutane. Musamman za ku samu addini, masu irin wannan suna ƙoƙarin taimakawa addini sosai, na sha gani. Kuma idan muka ɗauki kuma figure number 10, shi mai irin wannan ɗan gado ne, mutum ne wanda yana samun nasarar rayuwa ta sanadiyan gado, ta hanyar iyaye ko ta hanyar mata ko ta hanyar miji ko da wani abu, ya aure ki yana da kuɗi, ya mutu ki ci gado. Akwai masu irin wannan tunanin. Haka zalika ka aure ta ka samu kuɗi, ta mutu ka ci gado, da dai wasu abubuwa. Masu dai irin wannan naturally gaskiya samun arzikin su yana da alaƙa da gado ne, sun fi gada. Wani zai ce kuma yana da irin wannan kuma iyayen shi ba su da kuɗi, ko kuma a su baya tunanin akwai wani hanyar da zai samu gado ta wani kuɗi. No, ba wai iya magana kan iya kuɗi ba ne, yana magana ma akan baiwar da za ta iya zamto ma kuɗi. A wani yana iya gadon magani, wani yana iya gadon wani abu dai na musamman ko na hannu ko na ƙwaƙwalwa da ake ƙirƙira a yi. Kun ga duk wa'innan ai duk gado ne shi ma ɗin, ta wannan abubuwan za ka iya samun kuɗi ko in ce samu, eh, hakan dai. Figure number 11, shi kuma mai irin wannan mutum ne wanda zai kasance yana da saurin samuwar nasara, ko in ce shi ma mutum ne wanda zai samu nasara, amma musamman daga yin abu babu, ma'ana from nothing, daga irin dai kawai nasarar su tana bayyana ne ba tare da wata wahala ko wata matsala sosai ba. In mun lura da kyau, shi mai figure number 11 ɗin nan, kun ga shi ya tafi shi ma daga Keto ɗin ya tashi zuwa Saturn ɗin. Amma mun lura da kyau, smoothly zane is very more smoothly, ya tafi very straight. In fact dai su ta hanyar kasuwanci su ma suke samun nasara a rayuwa, amma majority nasarar ta fi samuwa ne ba tare da an sha wata doguwar wahala ko an sha wata matsala sosai ba. Ending in the month of Jupiter, idan ya fara daga ƙarshe ya gama a Jupiter, shine wannan yatsan kenan, yatsan nuni. Mun san cewa ita Jupiter tana magana kan samuwar arziki ta hanyar siyasa ko ta hanyar sarauta ko ta hanyar, ita Jupiter tana magana akan power, izza, shugabanci, jagoranci da kuma wani abin da ya danganci zamantakewan aure. To idan ka ga mutum mai irin wannan fate ɗin shi ko fate ɗin shi ya karkace ya tafi zuwa Jupiter, abu ne da ke nuna cewa mutum mai irin wannan zai samu suna. Bugu da ƙari, bayan samu suna a duniya zai samu izza, shugabanci kenan, ta yadda za a iya cewa power kenan ko. Bayan haka mutum ne wanda shugabancin shi ko jagorancin shi zai yaɗu ne. Alal misali, idan shi shugaban ƙasar Najeriya ne yake da irin wannan, zai iya kasancewa ya shahara akan shugabannin wasu ƙasashe da suke Afirka ko ma da suke duniya. Misali kenan. Haka zalika mutum mai irin wannan zai kasance yana da advantage wajen yin shugabancin. Za a ji daɗi, irin a ce a ji daɗin shugabancin shi. Idan muka tafi kuma figure number 13, shi kuma wannan in mun lura da kyau ya ƙare ne a tsakankanin sun, ko in ce a sun ma, ba wai a tsakankanin sun ba. Shi wannan dama mun san sun tana magana kan abin da ya danganci hikima, talent, artist da sauransu. To shi wannan gaskiya mafi aksari ya je ya gwada talent ɗin shi, saboda zai yi wuya ka samu mutum da irin wannan zanen bai da talent a fagen artist. Mun sani zane, waƙa, irin abun da ya danganci wasan fim, abubuwa da sauransu, su sports, wasan ƙwallon ƙafa, duk sauran wasu abubuwa makamancin wa'innan suna under artist a karatun tafin hannu. Babu sports yana under artist, Sai idan ka shahara ba sport ɗin ma cewa ake celebrity. So da haka yana dai under artist kawai ka tafi can irin wannan fagen, kuma zai wuya kaga kana wannan fagen baka samu arziki ba. Gaskiya zai wuya, Allah ne dai masani, amma dai Allah alam. Amma dai wannan dai yana nuna cewa nasararka da samun buɗin ka yafi karkata akan artist. Sai mu tafi na gaba. Shi kuma na gaba, surrounding by the fate line ko in by the lifeline, wanda yake da alaka da lifeline ɗin nan. Muka ɗauki figure number 14, shi ba kuma wannan yake magana ba illa mutumin da shi mai irin wannan zai ɗan fuskanci ɗan wasu matsalolika da suke da alaƙa da aure. Alal misali, mai irin wannan zanen zai wuya in namiji ne bai yi ta'allaka da budurwar da har ta kai da yin aure wanda ba shi ta aura ba, kuma ya zamto cewa ba su rabu ba, su dinga fuskantar irin matsalolika. Bugu da ƙari, ko ke kina tare da mijinki, wata tana neman shi a waje, ita wannan ita wajen ta dinga fuskantar irin wasu matsalolika da wasu abubuwa dai makamantan wannan. Shi dai in short dai wannan dai yana ɗaya daga cikin alaman fate line mara kyau. Zanen fate line mara kyau ne saboda mai zamantakewa tsakanin wani da wani, wani yake shigowa ciki a ta samun matsala. Idan muka tafi kuma wanda ya tafi 15, wanda ya ƙare a Mercury, mun san kuma Mercury dama tana magana akan business da ke da alaƙa da kamfanonuwa, in foreign investment da sauran wasu abubuwa makamanci wayannan, sa hannun jari da sauransu. To mutum mai irin wannan yana nuna cewa zai samu arziki ne ta hanyar kasuwanci, musamman yana sa hannun jari ko kuma musamman kasuwancin da hannun jari ya zuba. Mai irin wannan kenan, na ɗaya kenan. Haka zalika na biyu, mutum ne wanda idan yana da shi a duka hannu biyun, shi kawai a rayuwarsa zai wuya shi ya fuskanci matsalolika na rashin kuɗi ko na rashin makamancin haka. Zai zamto yana da arziki sosai a rayuwarsa, zai samu kuma buɗi sosai a rayuwa. Mai irin wannan gaskiya ba abin da ya fi dacewa shi ma da shi irin abin da ya danganci commerce, abin da ke da alaƙa da siye da siyarwa. Sai mu ɗauki na gaba kuma, wannan nashi wanda yake figure number 16. Muka ɗauki figure number 16, shi kuma mai irin wannan zai zamto cewa ya yi aure kawai, shine farkon shawarar da zan basa, ya yi aure. Na ɗaya kenan. Na biyu, mutum ne wanda bayan aurensa zai fi samun nasara sosai. Kusan M-line ma tana magana akan in ka aure aka ɗan samu buɗi. To fate line ɗin nan yana nuna cewa aure ma na ɗaya daga cikin abin da zai kawo mai irin wannan buɗi sosai. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, mai irin wannan zai zamto cewa yana da nasara shi ma sosai a fagen kasuwanci ne, ko in ce harkar da ke da alaƙa da kasuwanci, ko da aikin gwamnati yake. Amma kuma kafin ya yi aure zai ɗan fuskanci matsalolika, amma da zarar ka samu wasu hanyoyi ka neme ta kawai kuɗin, ko da bazawara ce wacce take da aure takwas, ka ɗan lallaɓa, za ka ga abubuwa sun sauya sosai. Idan muka ɗauki ina ga yana ba wa kaina dariya, aure takwas, takwas. Figure number 17, mai irin wannan gaskiya mutum ne shi kuma wanda zai kasance a rayuwan shi zai samu arziki, zai samu ɗaukaka, musamman lokacin da yake matashi, irin lokacin da yake kamar mu kenan. Ni ma matashin ne, kar ku ga yauwa ku ɗauka wasu shekaru da yawa. Ka bani shekaru da kanka a comment section. Shekaru na sun kai nawa? Ka rubuta min a comment. To anyway, mutum ne wanda gaskiya ya samu arziki da ɗaukaka sosai lokacin yana da ƙarancin shekaru. Idan kuma rayuwa tana gaba, zai dinga samun al'ummar da su dinga shiga mai gaba wajen ganin cewa sun toshe hanyoyin wayannan samun arzikin. Ta iya yiwuwa maƙiya ko na gida ko na kusa ko na nesa, ta iya yiwuwa kuma wasu abubuwan da ka haka. Amma abin da ke nuna cewa yake nuni kenan. Amma kuma gaskiya zane da ke nuna cewa akwai samuwar nasara sosai a rayuwar mai irin wannan. Bugu da ƙari, mutum ne wanda zai yi wuya ku ga cewa yana fama da matsalika na rashin kuɗi a lokacin da yake matashi kenan. Amma mai irin wannan, shawara mafi aksari da zan fi baka shine idan kana samun kuɗi ka dinga tarawa, ka dinga siyan kadarori kamar da na faɗa a baya, ka dinga siyan kadarori kana ajiyewa. Sakamakon me zaka iya zo ka fuskanci barazanar rayuwa idan gaba ta yi gaba. Kaga karatun nan nawa, ka ganka da irin wannan kuma kaga kana samun kuɗin, to maza maza ka yi ƙoƙarin tara kadara. Idan muka ɗauki na gaba kuma, shi figure number 18, shi kuma kun lura da kyau yana da alaƙa da Venus kenan. Venus kuma duniya aure ne da sauransu, wasu abubuwa makamancin wannan. To mutum mai irin wannan mutum ne wanda yake nuna cewa wanda musamman ya ƙare a heartline ɗin shi ko kuma yana da alaƙa da heartline ɗin shi. Mun lura da kyau, kun ga wannan 18 ai yana da alaƙa da heartline kuma ya tafi daga Venus. To mutum ne wanda yake nuna cewa aure na ɗaya daga cikin shi ma abin da zai zamto cewa ya samu hanyar arziki sosai. Ko mace ce ko namiji, akwai wanda matan da sai bayan aure suke samun hanyoyin samu su da kansu nasu da kansu, wanda ni na karanta wasu hannun sun na ga hakan. So sai kuma na gaba, figure number 19, Mai 19 ɗin kuma zai kasance shi ma kafin lokacin da ya kai lokacin 36 ko in ce 35 zai fuskanci wasu matsalolika, amma lokacin da ya kai irin 35 zuwa sama zai samu ɗan ci gaban rayuwa sosai, zai samu arziki sosai. Haka zalika zai samu hanyoyi mafi mafi cancanta ga rayuwan shi. Kafin irin wannan lokacin, ba wai bai samun kuɗin ba ne, ko yana samun, baya judgment ɗin kanshi da kyau, ma'ana bai yanke shawara wajen ganin cewa me ya kamata ya yi da kuɗin. Kuɗin za su ta yawo ta wasu hanyoyi daban-daban. Amma da zaran ya kai irin wannan lokacin zai samu ganin cewa a to yanzu bari ya karatun ta nutsu, bari ya sauya yanayin da ke kashe kuɗi da sauransu. In muka tafi na gaba kuma, figure number 20. Mai number 20 ɗin nan zai nuna cewa gaskiya mutum ne wanda zai ɗan fuskanci matsalolika na rayuwa, zai zamto cewa samuwar kuɗin nashi yana da wahala sosai. Saɓanin number 19, shi ma wannan dai alama ce yake nuna cewa samun ka gaskiya zai ɗan baka wahala, ko kuma ce rayuwa ma ta ɗan mishi zafi. To, a nan muka ga ƙarshen bidiyon namu kenan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Don haka kada ka manta ka yi subscribing, ka yi sharing, ka sharing, ka yi sharing, ka yi kuma liking. Bugu da ƙari, in a TikTok ka gani, ala ka yi reposting, ka ƙara yin kuma liking, ka kuma yi sharing. Na gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ne naku Umar S. Calypson.